A jiya Liverpool ta doke Brentford 2-0 wasan mako na biya Premier League a Anfield. Karo na biya jere da sabon koci Arne Slot ya nasara a babbar gasar ta mola ta Ingila a bana da cin ƙwallo huɗu ba tare da an zira masa koda ɗaya ba. Karan farko da Liverpool ta yi wasa ba tare da Jurgen Klopp ba Anfield, wanda ya kaka tara ƙungiyar. A makon farko Liverpool ta yi nasara kan Ipswich Town da 2-0. Ita kuwa Chelsea zuwa ta yi ta ɗura 6-2 a Wolverhampton a karawar da suka yi a Molineux. Noni Madueke ne ya ci uku rigis daga ciki, kuma ɗan wasan Chelsea ne 23 da wannan bajintar a gasar. Sannan coach Enzo Maresca ya zama na farko a babbar gasar ta mola ta Ingila da ya ɗura shida wasansa na farko a waje. A kakar da ta wuce Wolverhampton cin Chelsea gida da waje ta yi, wato a Molineux da kuma Stamford Bridge. Haka kuma da ya sakamakon wasan da aka buga a jiya Premier League, an tashi kunnen doki 1-1 tsakanin Bournemouth da Newcastle United. Kenan waɗanda suka haɗa maki uku a mako na biyu a gasar ta Premier bayan Chelsea da Liverpool sun haɗa da Arsenal da Brighton da West Ham da Fulham da Nottingham Forest da kuma Manchester City mai riƙe da kofin kuma na huɗu a jere. Real Madrid ta doke Real Valladolid 3-0 wasan mako na biyu a La Liga a jiya Santiago Bernabeu. Real, wadda ta fara da kunnen doki a gidan Mallorca a wasan makon farko a babbar gasar ta Malata Spaniya, har yanzu Kylian Mbappe bai ci mata ƙwallo ba a wasa biyun da ya mata gasar a jere, wanda ya koma ƙungiyar a bana daga Paris Saint-Germain. Da wannan sakamakon Real Madrid mai riƙe da kofin bara tana da maki huɗu a wasa biyu bayan kunnen doki a Real Mallorca makon jiya. Barcelona ta haɗa maki shida bayan cin wasa biyu a jere a gasar kuma ƙarƙashin sabon koci Hansi Flick.